Alaikum masu bibiyan mu a wannan gidan talabijin na zauren Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta. Kamar kullum, ni ce taku Raliya Tanko Ɗan Asabe, kuma a yau ni zan gabatar da wannan shirin. Yau shirin namu zai mai da hankali ne akan adabin gargajiya, wato traditional or oral literature. Adabi wanda ake cewa a turance literature, hoto ne na rayuwar al'umma, kuma kowace al'umma ta duniya tana da nata adabin gargajiya. Kamar yadda bincike ya nuna, adabin gargajiya ya ƙunshi waƙe-waƙe, tatsuniyoyi, karin magana, waƙa da dai sauransu. Mutane da dama ba su san mahimmancin adabin gargajiya ba. Wannan ya sa na gayyato mai zauren, wato Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta, don ya yi mana tsokaci akan mahimmancin adabin gargajiya da shi kanshi adabin gargajiyan, duk da cewa mutane sun rungume al'adan Turawa sun watsar da nasu adabin gargajiyan. Yanzu za mu ji waƙa daga bakin mai ita. Dakta, barka da zuwa.
A barkan ku dai, ya kuka ji da aiki?
To alhamdulillah, dakta.
To.
Gashi yau mun ƙara haɗuwa, mun ƙara gayyato ka kai mana tsokaci akan maudu'inmu na yau, wato adabin gargajiya. Masu bibiyan mu, ko in ce masu kallon mu, za su san menene adabin gargajiya.
Jama'a, ina muku fatan alheri na sake gayyata na da aka yi domin ɗan yi tsokaci akan adabin gargajiya. Amma kafin mu yi bayanin adabin gargajiya, yana da kyau mu san menene adabi. Saboda adabi, kamar yadda mai gabatarwa ta yi bayani, wani abu ne da ke bayani akan al'adu ko kuma rayuwar al'umma baki ɗaya. Wannan ya sa masana ke cewa ai adabi hoto ne na al'umma ɗungurungun ɗinta, wanda kamar yadda bincike ya nuna kuma akwai adabi da ya rabu kashi biyu. Akwai adabin gargajiya wanda masana suke ce mai adabin baka, wanda adabi ne da ake gabatarwa ko ake aiwatar da shi da baki. Sannan akwai kuma adabin zamani, wanda adabi ne da ya samu bayan zuwan baƙi da ake kuma rubutawa. To duk da cewa tunda maudu'inmu na yau akan adabi ne na gargajiya, to muna iya cewa adabin gargajiya adabi ne da Hausawa ko kuma sauran ƙabilu suke gudanarwa ko aiwatarwa da bakinsu, wanda suka gada daga kaka da kakanni. Kuma kamar a taƙaice, in ana maganar adabi, ana magana duk kalamai ne da ake yi ba a aiwatar da shi a rubuce, waɗanda suna kuma da yawa. Daga cikinsu akwai waƙa wadda ake rerawa da baki, akwai tatsuniya wadda ake yi a gidajenmu ko ɗakin amarya. A adabin gargajiya ya ƙunshi abubuwa da yawa, watan akwai nau'o'insa da yawa, kamar akwai tatsuniya, akwai waƙa ta baka, akwai tarihi, akwai tarihihi, akwai karin magana, akwai salon magana da dai sauransu, waɗanda duk waɗannan ana aiwatar da su ne da baki. Waɗannan watan kaka da kakanni, waɗannan a koya ma waɗannan, waɗannan su zo su yi, waɗannan su ji, su ma su gaya ma na ƙasa da su, har abin ya kai ga jikoki. To haka aka faro har ya kai gare mu. Shi yasa kake ganin saboda muhimmancinsa, yasa kike ganin cewa a duk lokacin da mutane suka yadda adabinsu na gargajiya ya ɓace, to akwai matsala. Don idan kika ɗauki mawaƙanmu na gargajiya, waƙar baka na daga cikin adabin gargajiya, kuma kowane harshe, kowace ƙabila tana da adabinta na gargajiya. Mu ɗauka idan kika zo kamar a Hausa, muna da makaɗa irin su Ɗan Ƙwairo, Mamman Shata, su Barmani Coge, su Haruna Uji, su Ɗan Maraya Jos da dai sauransu. In kika zo ƙasar Gwari, muna da irin su Walo Shatan Gwari, muna da su Sule Gwada da dai sauransu. In kika zo ƙasar Nufawa, muna da su Hajiya Lolo, muna da irin su Baba Mini. Duk waɗannan Na makaɗa ne ko kuma mawaƙa ne na gargajiya. Kaga wannan kowace ƙabila shi yasa aka ce tana da adabinta. To ba ƙaramar rawa suke takawa ba. Hakan kika zo maganar tatsuniya, wanda shi ma wani ɓangare ne na adabin baka. Tun muna yara za ki ga ana koya miki tatsuniya ta Gizo da Ƙoƙi, a baki tatsuniya. To duk waɗannan abubuwa kamar makaranta ne. To duk tatsuniyar da za a baki sai kin ga cewa tana ɗauke da al'adun da waɗannan al'umma take yi. Wannan yasa a wata al'umma za ki ga cewa ko tatsuniya ce ta dabbobi, duk dabbar da al'ummar nan ba su ci ko ba su amfani da ita ko ba su alaƙa da ita, da wuya za ki gansu a cikin tatsuniyarsu. To shi yasa ta hanyar tatsuniya, ta hanyar adabi, za ka iya gane cewa waɗannan mutanen daga inda suke. Kamar yanzu a duniya da ka ji an ce maka tatsuniyar Gizo da Ƙoƙi, ka san cewa waɗannan mutanen Hausawa ne. So haka shi gaba ɗaya adabin gargajiya yake. To suna abubuwa da yawa suna nan, kamar a wajen karin magana za ki ga cewa kowane harshe, kowace ƙabila tana da nata karin magana. Za ki ga cewa Bahaushe zai faɗi wani abu maimakon haka. Shi yasa aka ce adabi makaranta ce da ake koyar da abubuwa da suka shafi kowace al'umma, wanda da kin ɗauki adabin kowace al'umma na gargajiya za ki ga hotonta da kuma al'adunta baki ɗaya.
Masha Allah.
Yes.
To, dakta, kafin mu je tambayar mu na gaba, na ji a cikin abubuwan suka ƙunshi adabin gargajiya, ka faɗa tarihi da tarihihi.
Yes. Yawwa.
Da ni da masu kallon mu za mu so a fahimce mana bambancin tarihi da tarihihi.
To, duka da tarihi da tarihihi dukansu adabi ne na baka, wato adabi ne na gargajiya. Abin da ake nufi da tarihi shine wani abu ne da aka gabatar ko ya gudana ake so a faɗe shi bayan ya riga ya wuce. Mu ɗauka Yauwa, za a iya baki tarihin ki, za a iya baki tarihin garinku, za a iya baki tarihin wani sarki, za a iya baki dai wani abu da ya faru.
Tarihi.
Kaga shine tarihi. So a tarihi zai yi wuya kaga an sirka da ƙage ko ƙarya. Amma shi tarihihi shine Hausawa kan ce labari ne na kunne ya girmi kaka.
To fa.
Watan ƙila a kashi 60 na wannan tarihin, to akwai wani abu da akwai burbushin gaskiya, akwai kuma wani abu da aka ƙara, an ƙara ko gishiri. Kamar misali yanzu nan kika ɗauki tarihin Bayajida, har yanzu mutane na ganin cewa tarihin Bayajida kamar tarihihi ne, duk da cewa in ka je Daura akwai rijiyar Kusugu.
Har gobe.
Har gobe tana nan. Haka kuma in ka je Daura za ka ga jerin sarakunan da suka yi kafin Daura ma. To an ce mutumin nan sunan shi ya fito daga Bagadaza, sunan shi Abu Yazid, wanda aka zo ana cewa ai an ce ana kiran shi Bayajida saboda bai jin Hausa, da ya zo yana ji ne aka ce Baya Ji da, daga nan aka samu sunan. To masana da dama sun yi bincike, sun ce to duk da wannan tarihin, to shin an je Bagadaza har yanzu ba a san wa aka yi, wani ɗan sarki ne mai suna Abu Yazid. So har yanzu ana nan ana kan bincike. So irin waɗannan kin ga kamar tarihi ne.
Tarihi shine za a ce Tarihi.
Za a iya ba da tarihi amma za a ƙara wasu abubuwa wanda za a yi, wanda kamar mutanen da suke cewa wai shine asalin Hausawa, mutane na cewa to in shine asalin Hausawa, da ya zo bai jin Hausa, ya aka yi kuma ya zama asalin ba Hausawa?
Wani abubuwa a ciki.
To wannan shi yasa ga so tarihi, shi tarihi zallan shi ba ƙarya a ciki. Tarihi ana ɗan sirkawa da ko wani abu ko ɗan gishiri haka, shine ake nufi da tarihi.
To masha Allah. Masu bibiyan mu, da fatan yanzu mun gane menene tarihi da kuma tarihihi. Tambayar mu na gaba ita ce, Dakta, za mu so ka gaya wa masu kallon mu mahimmancin adabin gargajiya ga al'umma.
To gaskiya adabin gargajiya yana da muhimmanci kuma yana taka rawa a cikin kowace al'umma. Na ɗaya, kamar yadda na ce, adabi makaranta ce wadda ake koya ma yara da al'umma rayuwa gaba ɗayanta. Wannan ya sa za a yi amfani da karin magana a Hausa a koya ma yaro ladabi da biyayya. Misali, idan mutane biyu suka samu matsala, ana so wancan ya je ya ba wancan, sai ya ce, "A kai, ni fa na girme shi." Sai Bahaushe ce, "Ai durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne." In ya ce durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne, ya ce dan na je na ce wane yi haƙuri, ai ba ya nuna ka fi ni ba ne. To kin ga Bahaushe sai amfani da wannan. Sannan kuma dan ya nuna kamar ladabin kuma sai ya ce bin na gaba bin Allah. Kin ga ba ana an yi amfani da wannan. To haka kuma in kika zo fannin mawaƙa, za ki ga cewa mawaƙa suna yin ƙoƙari su ilmantar, su faɗakar, su tarbiyyantar da mutane. So a fannin tarbiyya, na baki misali, akan ce wanda bai ji bari ba Zai ji hoho, ko kuma jikinka zai gaya maka.
zai ji hoho.
Ko? To kin ga waɗannan duka adabi ne na gargajiya na Bahaushe. Kuma yana yi ne don ya koya ma 'ya'yan shi wani abu da ya shafi tarbiyya da ladabi da biyayya. So wannan ya nuna miki cewa ladabi na koyar da tarbiyya. To bayan haka, ladabi yana taimakawa wajen haɗa kai. Sai ki ji an ce, kamar misali karin magana, tsintsiya
maɗaurinsu ɗaya.
Ba a ce maɗaurin ku ɗaya. So tsintsiya maɗaurin ki ɗaya na nuna idan kuka haɗu kuka zama tsintsiya maɗaurin ku ɗaya, za ku dinga yin komai tare. To haka mawaƙa ma na da nasu rawar da suke takawa, saboda sukan yi waƙa, mu ɗauka wajen bunƙasa tattalin arziki. Shata ya yi wata waƙa, "Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau." Ya ce in ka samu kuɗinka kai kaza, kai kaza, kai kaza. Kin ga a nan adabin baka ne, amma ya taimaka wajen koya ma mutane tattalin arziki, yadda za ki yi tsimi da tanaji, yadda za ki dinga aje kuɗinki. Ya ce in aka bashi kaza zai je banki zai yi kaza, duk ya faɗi a waƙan.
Zai rarraba su.
Yauwa, haka kuma shi ma wannan da ya yi waƙan noma tushen arziki, ai noma yaƙin ci gaba. Kun gane ko? To waɗannan duka waƙoƙi ne. Kin ga wannan yana nuna mana amfanin noma, yana kuma nuna mana cewa in ka riƙe noma za ka yi arziki. Yes. Haka Ɗan Ƙwairo ya yi wata waƙa, ya ce yana cewa war against indiscipline. Ko? Yaƙi muke da rashin ɗa'a. Lokacin da ya yi ta, lokacin mulkin Buhari na farko, kin ga yana koya mana, ya ce zaman banza yin karto, zuwa dara da gardo, duk ba nan ya faɗi. Haka in kika zo ko a nan a cikin ƙasarmu nan, ƙasar Gwari, za ki ga inda ake fito da wasu abubuwa da za a koyar ma da mutane tarbiyya. To haka in kika zo maganan tarihi da na gaya miki, in kika saurari waƙan Hajiya Lolo wanda ta yi ma Sarki Umaru na Bida, inda ta kawo tarihin Umaru Ndayako, ta kawo tarihin sarautar Bida. To kin ga maganan tarihi ya zo kenan. Ta hanyar waƙar za ka ji tarihin sarautar ku. Shi ma Walo ya yi ƙoƙari a fannin Gwari, ya taɓo tarihi na masarautar Minna, ya yi waƙa, ya bayar, kuma yakan kawo. To bayan maganan tarihi, haka kuma adabi na taimakawa wajen haɗa kan al'umma. Kamar yadda Shata ke cewa, "Ku tashi mu farka ɗiyan arewa." To kusan wannan ba namu ne ba, zaman banza ba namu ba ne. To haka kuma shi kanshi haɗin kai mawaƙa su suke yi, suna taimakawa, kuma ana yin tatsuniyoyi da zai nuna miki haɗin kai. Na manta ban baki da misalin wata tatsuniya ta Bora da Mowa ba, wanda ana koyawa mutane tarbiyya ne, wanda ake so da wanda ba a so.
Don a nuna ma mutane a lokacin duk ɗan da ka fi son shi sosai, to bai zama na gari.
Na gari.
Wanda ba a son na shi zai zama wani abu. To amma ba za a gaya ma mutum ba, sai a kawo tatsuniya sai a ba mutum. So haka a wajen fannin waƙoƙi akwai, bayan haɗa kan al'umma da ake yi, za ki ga akwai na koyar da al'amuran da suka shafi aikin gwamnati, kamar waƙoƙin faɗakarwa idan mutum bai da lafiya, za ka dinga gani ana yi da dai sauransu. So amfanin adabi na da yawa, wanda idan muka samu lokaci za mu kawo su a fannin haɗa kai, fannin haɗa tattalin arziki, fannin tarbiyya, fannin gabatar da manufofin gwamnati. So za mu samu lokaci sai mu tsaya sai a yi bayani sosai.
To dakta, lokaci na ɗaga mana hannu, za mu je tambayar mu na ƙarshe. Tambayar mu na ƙarshe ita ce, wasu dalili suka haifar da durƙushewar adabin gargajiya? Kuma wane hanyoyi kake ganin, dakta, za a bi don farfaɗowar adabin gargajiyarmu?
To gaskiya adabin gargajiya ya samu matsala, ko kuma mutane da yawa sun yana samun rashin ci gaba ko kuma gushewa sanadiyar abubuwa da dama. Na ɗaya dai daga iyaye, su iyaye kamar su tatsuniyar nan, su karin magana da sauran abubuwa da suka shafi adabin baka, saboda shi ba a rubuta shi, faɗi ake a baki. Mamanki ta koya miki, ke ma ki koya ma 'yarki, 'yarki ta koya ma jikarki, ita ma jika ta koya ma tattaɓa kunni. To haka ake yi. Yanzu za ki gani ko karin magana da mata suke in an zo wajen biki ko wani abu, duk annan ba shi. So saboda haka iyaye su ne kamata su koma baya su nemo irin tatsuniyoyin nan da iyayensu suka ba su, su dinga gaya ma 'ya'yansu. Kar su ce dole wai sai su koya musu Turanci ko kuma a kowane kabila ta koya ma 'ya'yayanta tatsuniyoyi da waƙoƙi na dandali da waƙoƙin yara da waƙoƙin niƙa da dukkansu wayannan adabi ne. Sannan a taimaka wajen ba yara dama su dinga sauraron waƙoƙin harshensu. Kamar yanzu maimakon mutum ya je yana sauraron waƙoƙin fina-finai irin na fim ɗin nan na soyayya, ko kuma yana sauraron waƙoƙin su wa'annan Turawa ɗin, to yana da kyau yaro ya dinga ji uban shi na sauraron waƙoƙin gargajiya na makaɗanmu na gargajiya. Yauwa, saboda wannan zai taimake shi domin shi ma ya ƙara so. Sannan community kuma, watan al'umma ma, ta watsar da adabinmu na gargajiya. Wannan yasa za ka ga ba a shirya wasu abubuwa da ya shafi ko gasa da za a yi magana na karin magana, ko kuma a dinga gayyato makaɗa, ko in ana aure za ka ga maimakon a kawo mawaƙi, sai a ɗauko DJ, maimakon a kawo mawaƙi ya zo ya ɗan yi waƙa a yaren da mutane ko harshensu, sai ka ga an kawo DJ. In DJ ya zo kuma sai kawai ya sa waƙan fina-finai ko kuma ya wannan. So kaga sannan daga ƙarshe gwamnati na da rawar da za ta taka, saboda duk al'ummar da ba ta da adabinta, to gaskiya ta kama hanyar ɓacewa. So gwamnati sun mai da mu muna yin literature, muna yin oral literature, amma na Turawa. Sai kaga an ɗauko mana su Turawa da suke rubuta, suke rera waƙoƙi, su literature ɗinsu, poetry ɗin da kika ji an ce oral poet, su ba su da kiɗa da waƙa, amma oral poet abu ne da aka faɗi da baki suka rubuta. Don akwai written poetry da oral. Muna da rubutacciyar waƙa da kuma waƙar baka. To kaga ta baka ɗin ita ce tamu ta gargajiya. So abinda ya kamata a yi, gwamnati don Allah ta yi ƙoƙari ta dawo da waɗannan abubuwan. Shi yasa muke cewa a dawo da karanta ma harsunanmu a makarantu. Yanzu duk abubuwan da suke ta faruwa nan da wannan rikicin, inda a ce mutane sun san tarihi, kuma ana juya wancan, ana koyar da tarihi, ana kuma koyar da harsunanmu, da duk matsalolin da muke shiga yanzu, musamman yanzu kamar da ake ta zanga-zangar nan. Kin ga in kika duba yara masu cewa Cewa yanzu soja su dawo, soja su dawo, su ba su san soja ba.
Ba su san mulkin ba.
saboda Ba to ba a koyar da tarihi. A makarantarmu an daina koyar da tarihi cewa gwamnati tun daga 1960 wannan ya karɓa ya ajiye, wannan ya karɓa ya wannan Soja sun yi juyin mulki a shekara kaza da aka yi juyin mulki sun yi, duk ba su da wannan tarihin.
Wata gwamnatin ta zo. Babu wannan tarihin da ya faru.
Don duk ɗan shekara 20 yanzu kamar ku ne, ba ku san daɗin mulkin soja ba, kuma san bambancin mulkin siyasa ba. To inda gwamnati ta tabbata don Allah a dawo da koyar da tarihi, kuma a dawo da koyawa mutane adabinsu na gargajiya, wato traditional ko kuma traditional ko oral literature na kowane al'umma, mu dinga ɗaukan su muna yi.
Dakta, lokaci na ɗaga mana hannu.
To fa.
Mun gode da wannan ɗan tsokacin da kai mana, kuma muna ƙara godiya da duk lokacin da muka gayyato ka kana karɓan gayyatar mu hannu biyu.
To ni dai matsala ta da ku kawai shine kukan ɗauko batu ko maudu'i mai faɗi, amma sai mu zo mu rasa ko ka niyyar faɗin wani abu, duk sai ka ga baka samu dama ba.
Sai mu katse ka.
Amma alhamdulillah mutane dai su yi ƙoƙari su je su shiga su yi nazari su karanta, a koma a ƙaro bincike akan kowace al'umma, a duba adabinta da take na gargajiya, saboda yana da amfani a gare mu, zai haɗa kanmu, zai samar mana da aikin yi, zai kuma taimaka wajen samar da zaman lafiya.
Insha Allah, Dakta, za mu baka
Don za ka yi amfani da adabi yau ka hana sata, ka yi amfani da adabi yau ka haɗa kan jama'a, ka ibin wannan abubuwan da ake yi na satan jama'a ta hanyar adabi za a yi waƙoƙi, za a samu labarai a rubuta a faɗi ma 'ya'ya saboda nan gaba su ji.
To mun gode, dakta.
Yes.
Masha Allah. To masu bibiyan mu, kun dai ji abin da dakta ya faɗa. An ce duk wanda ya bar gida, gida ya bar shi.
Haka ne.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na yau. A madadin wanda suka kawo muku wannan shirin da ni taku Raliya Tanko Ɗan Asabe nake ce muku ma'asala. Amma kafin nan, duk wanda ke da ƙarin bayani ko kuma yake da karin magana na harshen shi kowane yare zai iya ajiye mana shi a comment section, muna jiran ku. Ma'asala, sai mu haɗu a shiri na gaba.